Sannan daga cikin abin da ke kawo matsala a cikin harkar aure shine yawan tafiye-tafiye, sawa'un tafiye-tafiyen namiji ne ko na matar. Da yawa na haɗu da mutane a Lagos, na haɗu da mutane a Abuja, na haɗu da su a Kwatano, a wasu gurare. Suna da iyalai a ƙauyensu, a gidajensu, amma sun tafi can, sai mutum ya shekara bai dawo ba, shekara 2 bai dawo ba, shekara 3 bai dawo ba. In kai kai da mutum ya dawo, sai ya ce wai ai akwai nauyi ne da yawa, yana ɗan yi musu aike. To ai ba aike ne yake ware matsalar iyali ba, kai sai ka je da kanka wata rana. Shi yasa Sayyidina Umar akwai lokacin ma da yayi doka cewa a daina wuce wasu kwanaki ko wani lokaci mai tsawo a lokacin jihadi saboda a dawo wajen iyali. Wannan ƙadiyya ta faru da yawa wanda take nuna kada mutum ya dinga doguwar tafiya ko yana dogon balaguro ba tare da iyalinsa ba. Mata suna cutuwa da yawa idan yanzu wata ma gaba ɗaya ta tattara kayan.